Ko ba haka bane, jama'a? Yanzu kuna ga fitina ta maganar canja kuɗin nan ta taso. Allah ya saka wa Malam Lawal Abubakar Tirayo. Na ga huɗubarsa ta jiya, ya yi magana akan wannan matsalar, magana ta ilimi, magana ta sanin ya kamata, wanda duk yanda ya kalla, wallahi wallahi ya kamata ya tausaya wa al'ummar musulmin ƙasar nan, musamman mutanen arewa. Ajandar shine za a canja kuɗi a cikin wata 3 masu zuwa, daga nan zuwa 31 ga watan Januwari za a canja kuɗi. To akwai manya-manyan matsaloli guda biyu dangane da wannan ajandar. Matsala ta farko shine matsala ta tunanin goge ajamanci a jikin kuɗaɗen Najeriya, rubutun ajami. Ina so ku san cewa rubutun nan na ajami da yake jikin ₦100, kaga an sa ₦100, ₦200, ₦500, ₦1,000, da ake sakawa da nunun da ya'un da ra'un, naira kenan, ya'un da ra'un da ya'un a gabansa, ₦100. To ina so ku san wani abu, shi wannan harfan da ake rubutawa ba fa ayar Alkur'ani ba ne, ba kuma hadisin Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka don ka taka shi ma ba wani laifi kai da za a hukunta ka ba a musulunci, don ba ayar Ƙur'ani ba, harafi ne, nunun, kafun, kafun, kaza, kamar dai magana ce da wani yare ka faɗe ta. Ina fata ana fahimta. Ba shi da wani abu da yake nuna wannan abun tsantsar addini ne ko tsantsar musulunci ne. To amma ta inda za ka gane kimar wannan abun, shi wannan abun mu a musulmin Najeriya muna ɗaukarsa wani symbol ne, wata alama ce da take nuna ƙasar akwai menene, akwai musulunci. Kuma wata alama ce da take nuna ƙasar musulmi suna da me, suna da power, suna da majority. To na rantse muku da Allah, daga cikin manya-manyan ajandun shine ana so a goge wannan haruffan da zai ƙarasa nuna wa duniya cewa ƙasar mu ba ta da alaƙa da musulunci kwata-kwata. Wannan shine ajandar farko, kuma ita ne tafi damun mu. Akwai symbol na musulunci dangane da waɗannan haruffan da kake gani, tare da cewa ba aya bane, ba hadisi bane. Ina fata kuna fahimta ta da kyau. Ba aya bace, ba hadisi bane. Yasa ma malamai tun a wancan zamanin ba su tsoratar dangane da rubutawa ba. Yau inda a ce wata aya ce aka rubuta, to wala Allah a iya cewa kar a wulakanta ayar, domin kuɗi ba hannun wanda ba zai shiga ba. Aka ne ko ba haka ba? Ba kuma inda ba za a jefa shi ba. To amma ba shi da alaka da aya ko hadisi, don haka ba matsala duk inda ka wurga shi. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau? Ajanda ta biyu ita ce ajandar karya wasu waɗanda ake ganin sun yi ƙarfi a ƙasar nan. To shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Wannan abun 80s lokacin da kake mulki ka yi shi ko bai yi shi ba? Dattawa sun san da wannan, idan ku 'yan bana bakwai ba ku san da haka ba. 84 ne ko? Yawwa. Wanda wannan abun da shugaban ƙasa ya yi a wancan lokaci ya jawo karayar tattalin arziki da yawa, wanda wasu ma suna ganin yana daga cikin dalilin karyewar naira gaba ɗaya a kasuwar duniya ta kuɗaɗe. Wannan abun da ya yi, saboda cikin watanni kaɗan aka canja kuɗin ƙasar. Kuma an yi ne da nufin cewa su wane da wane sun tara kuɗi, bari a yi amfani da wannan damar a karya su. Duk yadda za ka ji an ce a ɗauki kuɗi a kai banki, idan ka kai banki in sabbin suka fito, in ka je cirewa sabbin za a baka. To ina so shugaban ƙasa ya sani muna da manya-manyan masu kuɗi a ƙauyuka da karkara, manyan manoma, makiyaya, wanda ba abin da yake a haɗa alaƙa su da banki. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuma waɗannan talakawan su ne kace su kasa, su raka, su tsare, su je su jira Idan an taɓa su gaurawa mutum mari, kuma duk suka yi, ko ba su yi ba? Kuma yanzu ya zamanto wannan shine sakamakon da zaka sauka daga kan mulki a kan shi. Malamai kowa magana yake, kana hawa social media kana ganin kowa yana magana, saboda abin akwai dasisa da makirci a ciki. Amma sai wanda ya san me yake yake gane makircin da ke cikin wannan abu. Idan 'yan siyasa ne sun tara kuɗi za su yi harkar siyasa da shi, ba mu muka ba da fatawa muka ce ku karɓi kuɗinsu ku zaɓi cancanta ba? Mu muka faɗa kuma mun ƙara faɗa. In sun ba ku, ku karɓe, sannan ku je ku dangwala wa wanda ya cancanta. Wannan ita ce fatawarmu. Sannan don Allah, yanzu abin baƙin ciki ne ko takaici a ce wai wane ya tara ana so a karya shi? Ci gaba aka yi ko baya aka ci? Baya aka ci. Don me yasa zai zama in dinga kyashin wane ya samu, wane yana da shi, wane ya tara? Me dalili? Kuma wallahi bari in faɗa muku, Malam Lawal Triumph ya yi ta magana, ya ce su waɗanda ake so a karya ɗin wallahi ba za su karyu ba. Saboda bari ku ji abin da yake faruwa. Idan aka zo aka yi approving wannan abun, wallahi ma'aikatan bankin har gida ake kiransu, ce ku zo ku ga biliyan 6, ku ɗiba ku je ku kawo min sabbin. Ba shi kenan ba? Zan ba ku naira miliyan 350. Ba shi kenan ba? Shi ma yana garo masa ya zo.
Amma fara shirin haka.
So manyan da ake ganin sun tara kuɗi, bari a yi amfani da haka a karya su, ba za su karyu ba. Talakawan da suke ƙasa wanda ba su da ɗaurin gindin kowa, su ne za a karya da wannan abun. Da su za a karya wallahi. Saboda haka shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah. Malamanmu suna ta kira akan a yi hankali da wannan abin da ake so za a yi. A yi hankali, akwai makirci a ciki, akwai dasisa a ciki. Kada ka tafi ka bar mana abin da ba za mu manta da kai ba a kansa, kuma abu mummuna. Masana waɗanda suka san abin da ya faru wancan karan sun yi takaicin abin da kai wancan karan kafin ka sauka. To yanzu ma kana hirin sauka kuma za ka sake yi. Sannan abu na gaba a ƙarƙashin wannan, yanzu don Allah jama'a, idan wannan masana suna ganin cewa zai iya.